A labaran za ku ji cewa Majalisar Dattawa za ta yi zaman gaggawa kan sayen jirgin shugaban ƙasa. A kuma labaran za ku ji cewa sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya lashe takobin magance daba a jihar. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa shugaban ƙasar Kenya ya janye ƙudurin ƙarin haraji bayan zazzafar zanga-zanga. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimalari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis 27 ga watan Yuni shekarar 2024. Majalisar Dattawan ƙasar nan za ta yi wani zaman gaggawa kan buƙatar yin wani ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi domin sayen jirage ga shugaban ƙasa. Kasafin kuɗin shekarar 2024 dai bai shigar da kuɗin sayen jirgin ga shugaban ƙasa ba, kamar yadda wata majiya ta shaida manema labarai. 'Yan majalisar dokokin da suka haɗa da na dattawa da wakilai sun dai fara hutu a makon da ya gabata, kuma sai ranar 2 ga watan Yuli. To sai dai shugaban kwamitin 'yan jarida na majalisar dattawa, Sanata Yerima Adaramodu, ya bayyana cewa 'yan majalisar za su yi zama na musamman ranar Alhamis ɗin nan domin duba batun da suka haɗa da ware kuɗin sayen jirgin. A wani kuma makamancin labarin, shugaban majalisar dattijan ƙasar nan wato Godswill Akpabio ya bayyana cewa majalisar bata amince da a sayi sabbin jiragen shugaban ƙasar da na mataimakinsa ba. Akpabio ya yi watsi da wani rahoto da ke nuna cewa majalisar dattawa za ta amince da sayen sabbin jiragen sama ga Bola Tinubu da Kashim Shettima duk da ƙalubalen tattalin arziki da ƙasar nan ke fama da shi. Wannan rahoto ya biyo bayan shawarar da kwamitin majalisar wakilai kan harkokin tsaro ya bayar na sayen sabbin jiragen sama saboda matsalolin da jiragen shugaban ƙasar ke fuskanta. Ko a kwanakin baya shugaban ƙasa ya yi amfani da jirgin sama na 'yan kasuwa domin halartar bikin rantsar da shugaban Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu. Fadar shugaban ƙasar ta kare buƙatar samar da sabbin jiragen sama ga shugaban da mataimakinsa yayin da take mayar da martani ga sukar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a shekarar 2023 wato Peter Obi ya yi, wanda ya kira shirin da rashin hankali. A wata sanarwa da mai taimakawa Akpabio kan harkokin yaɗa labarai Johnson Udo ya fitar, ya musanta cewa majalisar dattawa ta amince da ƙudurin samar da sabbin jiragen sama yayin da yake magana a Maiduguri, jihar Borno, bayan ziyarar jaje da ya kai wa Sanata Tahir Monguno. Ya danganta rahoton na ƙarya ga masu yaɗa farfaganda kuma ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su yi addu'ar samun nasara ga gwamnatin. A wani labarin kuma, an kashe gobarar da ta tashi a matatan man fetur ɗin Dangote. Shugabannin kamfanin matatan man fetur ta Dangote ya bayyana cewa matatan na ci gaba da aiki yadda ya kamata bayan wata gobara da ta kama a jiya Laraba. A cikin wata sanarwa da matatar ta fitar, wanda ta wallafa a shafinta na X wanda a baya aka fi sani da Twitter, wanda ta samu sa hannun mai magana da yawun matatar, ya bayyana cewa sun samu nasarar kashe wata 'yar gobara da ta tashi a kamfanin matatan man Dangoten a jiya Laraba 26 ga watan Yuli. Babu wata damuwa domin matatan man fetur ɗin na ci gaba da tafiya da lamuranta, sannan kuma babu wanda ya samu rauni. A nan kuma, sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salman Dogo Garba ya ziyarci wasu unguwannin birnin Kano da ayyukan 'yan daba ke ciwa tuwo a ƙwarya. Kwamishinan ya ziyarci unguwannin da ke yankunan ƙananan hukumomin Gwale da Dala da kuma Kumbotso. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce kwamishinan ya gana da masu ruwa da tsaki a unguwannin tare da ziyartar ofisoshin 'yan sanda na unguwannin a ƙoƙarin kakkaɓe matsalar daba da ke addabar wasu unguwannin birnin. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da ayyukan 'yan daba ke ƙara mamaye wasu unguwannin birnin. Sabon kwamishinan ya ce matsalar daba annoba ce da kowa ya kamata ya ba da gudunmawa wajen magance ta. Kwamishinan ya kuma tabbatar wa al'ummar unguwannin Dala da Ɗorayi da Sharaɗa cewa rundunar 'yan sanda za ta yi duk abin da ya dace don kare lafiyarsu daga hare-haren 'yan dabar. A baya-bayan nan dai matsalar 'yan daba ta sake dawowa a birnin Kano, lamarin da ke ƙara jefa fargaba a zukatan mazauna wasu unguwannin birnin. A makon da ya gabata ne dai gwamnan jihar ya nuna damuwarsa kan yadda ayyukan 'yan daba ke neman dawowa a jihar. A kuma wani labarin, gwamnatin jihar Kano ta ce za ta ɗauki ma'aikata 17,400 domin tsare makarantun firamare a faɗin jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya sanar da haka a shafinsa na X wanda a da aka fi sani da Twitter, ya ce matakin wani ɓangare ne na ci gaba da aiwatar da ayyuka domin dacewa da muradin gwamnati na dawo da ƙimar ilimi a jihar. Wannan dai na zuwa ne 'yan awanni bayan gwamnan ya samar da ware kuɗi fiye da naira biliyan 4 domin gina sabon azuzuwa a makarantun firamare da ke ƙananan hukumomi guda 44 na faɗin jihar. Makonni 2 kenan dai da gwamna na jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ayyana dokar ta ɓaci dangane da halin da ilimin firamare yake ciki a jihar.
Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce zai janye sabon ƙudurin kuɗin ƙasar wanda ta ƙunshi ƙarin haraji da ya janyo cece-kuce a ƙasar bayan masu zanga-zanga sun cinna majalisar dokokin ƙasar wuta a ranar Talata. Cikin wani jawabi da ya yi wa ƙasar, ya ce ya fahimci cewa al'ummar ƙasar ba sa goyon bayan ƙudurin, don haka zai jingine shi. Aƙalla mutane 22 ne suka mutu a sanadiyyar zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar da aka shafe wunin Talata ana gudanarwa, kamar yadda hukumar kula da 'yancin ɗan adam ta ƙasar ta bayyana. Mr. Ruto ya ce a yanzu zai tattauna da matasan ƙasar waɗanda su ne ke kan gaba a zanga-zangar mafi girma tun bayan da aka zaɓe shi a shekarar 2022. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Majalisar Dattawa za ta yi zaman gaggawa kan sayen jirgin shugaban ƙasa. A kuma labaran kun ji cewa sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya lashe takobin magance daba a jihar. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran kun ji cewa shugaban ƙasar Kenya ya janye ƙudurin ƙarin haraji bayan zazzafar zanga-zanga. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na TCR.